Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna, kashi na 11, na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Sakin baki Hajiya ta tana kallon rashin kunya Habiba. Shi kanshi Alhaji mamakin Habiba ya sosai da yanda ta zage babu kunya bare tsoron Allah, tana zabga musu maganganu kamar tana magana da sa'anninta. Shi ko Malam Ado sun kuyar da kai ƙasa yayi. Duk jikin shi ya sanyi, a ran shi yana tunanin anya bai ɗauko kanshi ruwan dafa kanshi ba kuwa. Shi fa dama ba wani abu ne yasa ya je yana son auren Habiba face yadda ya ga rashin gatan ta a ƙauyen su lokacin da ya kai ta, yadda ya ga yanayin garin, ko shi ya san ya fi ta gata, sannan garin su ya fi nasu kyau. Wannan ta sa ya ji ta bashi tausayi domin ya san ba ta da wani gata sai na Allah, sai na iyayen ɗakin ta, sai kuma ƙaryata wadda ta zame mata jiki. Magana Hajiya ce ta katse mai tunaninsa. Masha Allah Habiba, na gode da irin tukuicin ki a gare mu. To amma mu ba za mu ce komai ba saboda dan Allah muka yi ba domin mutum ba. Habiba, ki yanzu har kina da bakin da zaki ce mun ban miki rikon gaskiya ba? Tunda kika zo gidan nan ban ga wani daga cikin dangin ki ba wanda ya zo da sunan ganin ki ba, amma hakan bai saka na kyamace ki ba, bai sa na juya miki baya ba. Suturar da nake ma 'ya'yana ita nake miki. Yanda 'ya'yana suka kwanta a saman gado, ke ma haka kike kwanciya a saman gado. Me na rage ki da shi? Idan karatu ne kuma na kai ki islamiya, boko kuma dama ban ɗauke ki domin ta ba, saboda da me zaki ji, da aikato ko da makaranta? Iya abin da zan yi domin faranta miki rai na yi shi, kuma babu wanda ya buƙaci auren ki. Wallahi inda sun nuna da sai na aura miki su. Kuma tun asali sai da na ce miki kina da wanda kike so ko da wanda ya ce yana son ki. Budar bakin ki sai kika ce baki da shi, wanda ta sani miki maganar Adamu, saboda ni na san waye Adamu kamar yadda na san dan ciki na, saboda Adamu ya riga ki zuwa gidan nan. Mu muka rene shi tun yana ƙarami muke tare da shi. Yana da kyan hali, yana da haƙuri, mun san shi, mun san waye shi. Kefa wa muka taba gani naki, amma har muka ɗauki Ado muka aura miki. Ki har kina da bakin korafi, ko da yake tsintacciyar mage bata mage. Ki je Habiba, mun gode da tukuici, amma ki sani ko su 'ya'yan masu kuɗin ba lalle su auri mai kuɗi ba, bare kuma ke. Hajiya ta faɗi magana cikin bacin ran, lalle wasu mutanen ba su da alkhairi. Da abin da suka yi wa Habiba na kyautatawa bata gani ba shine za ta bi su da wannan sakamakon. Tana musu kallon marasa adalci masu son kansu. Shi ko Alhaji takaici ne yasa ya ce wa Ado ya ɗauke ta su bar mai falo. Ko gajiyar hidima ba su gama ba, Habiba ta bi su da sharri. Ado kamar zai ari baki wajen baiwa iyayen ɗakin shi haƙuri. Sai da Hajiya ta ce mai Adamu, ba kai mana komai ba, saboda dama ba kowa kake yi wa alkhairi ya mayar maka da alkhairi ba sai sharri. Kai Ado ka ci kaɗan halak, ku ji Allah ya sanya alkhairi, ta fada tana tashi daga wajen. A maimakon Habiba ta ji damar abin da ta masa Hajiya, ina bata damu ba, haka ta miƙe ku ta bar falon. Kayanta ta tattaro ta nufi tana mita. Amarya amarya babu yan rakiya, haka ta je gidan da aka ba wa Adon ta ajiye kayanta, tana kallon yadda aka zuba mata kayan ɗaki masu burgewa. Kunya ce ta sa Habiba saurin barin gidan, domin da muguwar rawa gwara kin tashi, ta san Hajiya ba za ta ƙara riƙe ta ba. Wannan ya sa ta yo gidan mijinta, saboda da rayuwar ƙauye gwara zaman gidan Ado. Don haka a ɗakin gadonta a nan ta ajiye kayanta, ta haye gado tana kallon komai a raini. Ado bai shigo ba sai can dare sosai. Yana ajiye mata leda da ya zo da ita ya fita tsakar gidan don ya shiga ban ɗaki. Fitarsa ke da wuya Habiba ta datse ƙofar ta bar shi a waje yana bugu. Bugun duniya Ado yayi, Habiba ta ki buɗe mai ƙofa. Haka yana ji yana gani. Sai a ɗaya ɗakin ya kwana ba tare da Habiba ta buɗe mai ƙofar ba. Jin shirin ya daina bugun ya sa Habiba ta ce shegen ƙauye ya ɗauka sauna ya samu ya zuban dattin talauci a banza, ai kai daga dannan sai dai kallo. Tawara tana janyo bakar ledar da ya shigo da ita, wadda ta duba kaji ne manya irin gashin tukubar tsiran da. Zama ta yi ta ci abinta ta kwashi, sannan ta juya ta yi baccinta wanda bata farka ba sai da safe. Cikin kowan kula ta fita ta yi alwala ta zo ta yi sallah ba tare da ta yi nadamar lattin da ta yi a sallar ba. Kicin ta wuce ta haɗa murhu tana tsaki, ta dama koko farkofi, ta dafa shinkafa, ta haɗa kayan kari, ta yi ɗaki ta zauna ta ci ta koshi. Ta wuce wanka. Rana na yi ta shiga gidan makota, a nan take yi musu bayani ita makociyarsu ce da wacce ta tare jiya.
Ado kuwa da ya tafi sallah asuba gidan Alhaji ya wuce, a can ya karya, sannan suka yi sallama da baki. Ya wuto gida ya dawo ya wanka. Har lokacin Habiba tana makota. Ya yi mamaki sosai lokacin da ya ga sun shigo da makotansu wajen mutum uku. A nan tsakar gidan ta zube su, ta ɗebo musu raguwa abincin da ta suka kuma ci. Amma bata bawa Ado ba. Girgiza kai kurmi yaransa yana mamakin Habiba. Ficewa ya bar mata gidan baki ɗaya, bai dawo ba sai dare. Har lokacin da jama'a gida, domin Habiba ta kuma jawo makota tana lafta musu ƙarya. Ado asiri ya mata aka aura mata shi, amma ita yar gidan Alhaji Mamuda ce. Su kuma makota ganin yadda ta baje musu kayan abinci suna ci yasa suka yarda har suna mata fadanci. Al'amarin Habiba kullum gaba yake. Kimanin wata 10 da aure, wata alaka ta auratayya bata shiga tsakanin Habiba da Ado ba, sai ma raini da tsabar wuyar da yake ci a wajenta. Dama abinci ba ta yi mai sam. Kullum Ado haƙuri yake da ita, saboda ya fuskanci matuƙar kana tare da mutum to fa sai ka yi haƙuri da halin shi. A cikin wannan watannin Ado ya A cikin wannan kwanakin ne da Ado ya gaji da halayen Habiba, ya mata zuwan bazata a cikin ɗakinta da daddare. A nan ya nuna mata ƙarfin namiji ba ɗaya ba ne. Ai kuwa zagi ta uwa ta uba Ado ya sha shi. Haka ya tattare bar mata gidan dan tsoro, sai da ya kwana 3 bai dawo ba. Lokacin har ya tara Habiba ta dawo daidai. Kuma magana bata shiga tsakaninsu ba. Kimanin wata 2 Ado ya ɗauka yana lallabawa ya nema Habiba, wanda ranar da auren su ya cika shekara guda cif, Habiba ta soma laulayi kamar babu gobe. Hankalin Ado ya tashi, ya kai zauna ya rabka takumi kamar zai yi kuka. Al'amarin da ya ci gaba domin kullum da irin siffar da za ta fito mai da ita. A maimakon Ado ya yi kibar amarci, sai ramewa yake yana bushewa saboda albashinsa baya isa bukatuwar Habiba, dan ma Alhaji Mahmud yana ƙoƙarin taimaka mishi. Cikin Habiba na wata 5 tashin hankali ya same su, domin Alhaji Mahmud da iyalan shi sun tafi Abuja, a hanya mota ta fada rami baki ɗaya babu wanda ya rai a cikin su. Hankalin Ado ya tashi, kuka yake yana tumami. Ga dama jaraba Habiba ta ishe shi, ta kullun ta yau daban ta gobe daban. Kullun ƙoƙarin zubar da cikin ta take saboda ta ce ba za ta haihu da talaka ba. Faɗin irin tashin hankalin da Ado ya shiga sai Allah, domin a kwanakin ya rama ya duhu. Haka aka ci gaba da amsar gaisuwar sa Alhaji. Habiba kan murna take tana cewa farar gawa, domin ita da a jahilcinta ta ɗauka gadon su Alhaji ya zama nasu. Ko ina ta taba jin haka oho. Kwanaki 7 kowa ya watse, dangin Alhaji na cikin gari suka rufe gida suka tafi. Yan kayan abincin da suka rage aka bawa Ado. To ba rana Habiba hauka ne kawai bata ba, har tana kiran za ta kai kara kotu. Da yake kotun mahaukata ne, ai sai su amshi karar yar aiki akan bata ji gadon iyayen ɗakin ta ba. Cewar Malam Ado ya tashi ya bar mata ɗakin. Haka Habiba ta mita ita kaɗai, ta jima kafin ta bacci. Kwanci tashi cikin ta ya shiga watan haihuwa, lokacin komai ya tsaya ma Ado, domin baya cas baya as. In ka cire gidan da Alhaji Mahmuda ya bashi ya zauna, to bai da ko kaza a birni. A lokacin ya nemi shawara Habiba ko su koma Buci can mahaifarsa, tunda can ko banza zai yi noma. Buda ta yi tare da shewa ta ce Allah ya kiyaye ta zaman ƙauye, ta fi ƙarfin casa da bushe hatsi. Sosai ta bashi mamaki, lalle ya ta manta inda ta fito kenan. Lalle Habiba inda ba a san asalin ungulu ba sai a ce daga Misira take. To bari ki ji, ba zan takura kaina ba, abin da na samu shi zan yi. Ya faɗa yana kaɗe rigar shi ya bar mata gidan. Dama da a zuciya yake saboda ga jaraba Habiba ga talauci. Mita ta hawi tana lalle Ado ya gama kwancin ta, shi yasa har ya raina ta haka. Ado ya shiga halin matsi, da kyar ya samu ya haɗa jarin kayan miya. A layin gidan yake zama yana siyarwa, amma da abin da ya kawo mata sai ta raina shi, ko ma ta jefa mishi ta ce ta fi ƙarfin abun. Wanda a sama Ado baya nuna mata ya damu, sai dai a can ƙasar ran shi yana jin babu daɗi. Habiba kanta ta shiga damuwa saboda ita gwanar ƙarya da son nunawa. Nan da nan ta ƙasa, makota ma suka daina shigo mata saboda ba ta da shi. Ko ta shiga musu tana fara magana suke shewa, suna mata dariyar makaryaciya. Wannan yasa ta daina shiga ko ina. Ta zamanta a gida tana bawa Ado wahala. Cikin ta wata 9 cif Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi zankaɗaɗɗiyar ya mace fara jajir, masha Allah tabarakallah, kyakkyawa mai kama da Habiba, domin Habiba gwana ce ita ma a kyau, domin ba baya bace. Zo ku ga farin ciki wajen Malam Ado.
Ji yake kamar zai haɗiye jinjirar tashi, sai dai wani abu ɗaya da ke faruwa da yarinyar shine tana da matsalar idanu, wanda a garin haihuwarta idanuwanta ya samu matsala saboda rashin likitoci tare da manyan waɗanda suka san kan haihuwa a wajen, wanda samsa biyu ba su kula da hakan ba sai da yarinyar ta wajen kwana 6. Ko da Malam Ado ya ga hakan sai hankalin shi ya tashi. Lokacin ya ɗauki Habiba da jinjira suka tafi asibiti. Likitoci suka duba ta aka ce babu damuwa, wata jijiya ce ta taɓo garin faɗowarta, amma idan ta kai shekaru 5 su kawo ta a yi mata aiki. Sannan ya ba su magunguna ya ce suna ba ta insha Allahu za ta riƙa gani, amma ba wai sosai ba irin na sauran mutane. Habiba ce ta buɗe baki ta ce yanzu ba za a iya aikin yanzu ba? Likita ya ce za a iya mana, amma kuɗin sun kai kimanin 20,000. Gumi ne suka soma zubo mana Ado, shin ina suka ga 20,000 in ba gidansu za su ɗaga sayar ba. Murmushi likitan ya ganin sun ɗaga hankalinsu kuma da gani ba su da kuɗin. Don haka sai ya ce musu su kwantar da hankalinsu je da magunguna. Ai ta bata insha Allah da zarar ta kai waɗannan shekarun ma ganin ta zai dawo normal kamar na kowane ɗan adam mai lafiyar idanuwa. Da ƙyar ya haɗa 250 na kuɗin maganin ya ba da, amma duk da haka bai burge Habiba ba. Suna tare tana bala'i tana zunkuɗa goyon yar tata, tana mitar talauci bai yi ba, Allah wadaran naka ya lalace. Yanzu katon gardi da shi ya kasa biyan kuɗin duba lafiyar yar shi. Bai kula ta ba dan shi yanzu ma duk tunaninsa yana kan abin haƙiƙar suna. Dan haka suna zuwa gida ya kwabe kayan shi ya sauya ya fita. Bai zame ko ina ba sai bici garin su. A nan yan uwa suka raɗa mai kayan ƙauye, sannan suka yi mai kuɗin abin haƙiƙa ya taho gida hankalinsa kwance. Da yamma yan wanshi suka duro gidan dan Habiba kam bata gayyaci kowa nata ba, ta ce ba ta son kayan wari. Su ma yan uwan Ado da suka zo babu fuska, dan haɗe ranta taitamo babu shiri suka juya abin su domin baka gaya wa mutumin ƙauye zuciya ba. Haka aka bar ta ita ɗaya kamar mayya a gidan. Washe garin suna Malam Ado ya ma jinjira huɗu ba da sunan mahaifiyar shi wato Aisha. Nan ma mita Habiba ta yi ya da ce mai ai ba uwar shi bace ta mata nakuda da zai saka sunanta. Mai haƙuri bai iya faɗa ba in ran shi ya ɓaci. Anan Malam Ado ya nuna Habiba kuranta domin hammarin ta ya ce mata kuma ta bar mai gidansa ta ajiye mai yarsa. Kuka ta yi tana ba shi haƙuri domin da rayuwar ƙauye gwara ta gidan Ado. Bai kula ta ba ya bar mata gidan da kanta ta gyara hancin sunan yarta. Dan bakin hali bata gayyaci kowa ba haka ta soye ta sa gaba ta ci ta koshi ta rage mai kaɗan. Ko da ya dawo bai yi magana ba haka ya ɗauka ba tare da ya ce mata komai ba. Washe gari ma da kanta ta gyara ragon ta soya abinta, wanda wannan hali na Habiba ya zame wa Malam Ado kamar shirin wasan kwaikwayo. Haka dai ya zuba mata idanuwa sai da ta raba sannan ya ɗibi na dangin shi nan matsiya ta yi har makota na leƙowa. Kwanci tashi halin Habiba ya damu Malam Ado duk ya biya koma tsohon dole sabida damuwa. Gefe guda Aisha tana girma kuma kyau da idanuwanta suna ƙara fitowa. Yarinya mai haƙuri irin na mahaifinta, duk yanda Habiba za ta ki bata nono ba za ta kuka ba, sai dai ta ajiyar zuciya. Yau da gobe ga Habiba har ta girma ta kai manzalin shekaru. Lokacin kyawunta ya ƙara bayyana, sai dai matsalar nakasar idanuwanta wanda har wannan lokacin babu kuɗin aiki. Haka zalika Habiba ta ɗauki jarabar son duniya ta ɗora akan Aisha, wanda take cin burin wallahi ba za ta auri talaka ba. Yanda ta taso a wahala ta auren wahala wallahi Aisha ba za ta yi ba. Sau tari Aisha kan yi wa uwarta Habiba faɗa wanda take cewa inna ke sai ki ta sa buri ba lallai ki samu abin da kike so ba. Da gudu take bin Aisha idan ta mata wannan kalamin tana aika mata da ashar tana ce mata mai bakin tsiya. Lokacin da Aisha ta cika shekara 11 ta sauka Alƙur'ani mai girma. Dama batun karatun boko ba ma saka ta ba. A wannan lokacin masifar inna ga Malam Ado ta yi sauƙi ta koma kan 'yan samarin da ke biyo Aisha, domin duk wanda ya biyo Aisha yana so matuƙar talaka ne to fa kafar shi ce za ta kai shi, domin kuwa a guje za ku ga inna ta biyo shi da gudu tana binka a layi tana yarta matar manya ce. Cikin wannan lokacin ne baba ya je bici da Aisha, tsautsayi wani dan ganin sai ce yana son Aisha har ya biyo ta daga can. Ai kuwa yaron nan ya ga tijara, domin inda da ta bi shi yana gudu tana gudu sai da mashin ya bige yaron, ta dawo gida tana huci. Girgiza kai kawai baba yana yi wa matar tashi fatan samun sauƙi da kuma shirya. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Ali nake cewa a yi saurare lafiya.